Warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau za mu yi magana akan substitution ne a lissafi. Kuma ina so in jawo hankalinmu cewa wannan lissafin, misalin da za mu bara, zai amfani wanda suke so su rubuta common entrance, kuma har wa yau zai kuma amfani waɗanda suke so su rubuta WAEC. Saboda haka bari in fara da wannan lissafin. Misali, a ce muna da x equal to 5, then p equal to 10. So bari mu ba da equation 1. X, let's say 2x plus p is equal to 2x plus p is equal to 20 misali. Saboda haka abinda muke buƙata shine substitute this x and p in this equation. So bari mu kira shi equation 1. Bari mu kira shi equation 1. So idan za mu yi substitution ɗin, as simple, sai mu kawo 2 nan, mun ba da x as 5 plus p 10, p 10 ne a nan wurin, sai mu soka shi 10 equals to 20. So kaga abin da muka yi yanzu na substitution ne, substitution muka yi, mun substituting wayan ga alphabet din da numbers ɗin da aka ba da. So yanzu sai dai mu buɗe wannan bracket ɗin. 2 times 5 is equal to 10, plus dama 10 ɗin kuma za mu dawo da shi ƙasa ne, is equal to 20. So 10 plus 10 is equal to 20. Kaga mun yi daidai kenan. Eh, mun yi daidai kenan. Da ce kamar nan 11 ne is equal to 20, that means akwai matsala da equation ɗin kenan. Equation ɗin is not balance. Kowane equation kake da shi ya kamata ce is balance. Kuma idan muka ce to muka ce babu, ok, a ce misali babu wannan p ɗin, a ce babu p, a ce misali babu wannan p ɗin, muna neman p ne amma kuma an ba mu x. To har yau za mu ci gaba da lissafi da bari a daga gefe. 2x, okay, 2x plus p, misali babu p, equal to 20. So 2x an ba mu menene x? 5. So 2 into bracket 5, to ba baka p ba, is equal to 20. So in ka buɗe wannan bracket din, 10 plus p is equal to 20. Saboda haka da za mu samu value na p yanzu nan, sai dai mu ɗauka wannan mu kai shi hannun dama, wannan 10 ɗin mu kai shi hannun dama. Duk wani lamba da zai ƙetare wannan equation sign ɗin, da ya koma hannun dama zai koma negative saboda positive ne. Da ce minus 10 ne, idan ya koma can zai koma positive. So p is equal to 20 minus 10, zai tsallake wannan equation ɗin, saboda muna abin da muke kiran wannan shine collecting like terms. Abin da baka sani baka sa su a gefe da wanda ka sani ka sa su a gefe da shine collecting like terms. So p equals to 10. To ka gani, ka gama. Da ce ba baka p is equals to har za ka iya nemo shi da an baka guda ɗaya. Taƙaice dai mun kawo ƙarshen labarin kenan. Assalamu alaikum.